Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na Zamfara Sabon Shafi. Shi ne da mukan tattauna da masu ruwa da tsaki game da abin da shafi gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara. A yau a wannan shiri ya sake karɓar bakoncin kwamitin nan na wayar da kan al'umma game da manufofi da kuma tsare-tsaren gwamnatin jihar Zamfara a ƙarshen jagorancin Gwamna Dauda Lawal na ƙaramar mulki ta Gusau, wato a wanda kamar da kuke gani muna tare da shugabannin wannan kwamiti wanda za su gabatar da kansu. Muna tare da
Honorable Hussein Bakashi Gusau.
Na da kuma
Alhaji Abdullahi Garba Yan Budu, PRO wannan kwamiti.
Na ni Masud Ibrahim Gwada ne zan jagoranci gabatar da wannan shiri. Masu kallon mu dai, za ku iya bin mu ta shafin mu na yanar gizo, wato ZTV, inda kuma kuna iya aiko da sakonninku na shawarwari ko kuma tambayoyi ko kuma gamsarku da wannan tattaunawa da za mu yi na shi wannan kwamiti. Wannan ba shi bane karo na farko muna tattaunawa da su. Kun dai san ayyukan da suke yi da kuma yadda suke bayani game da manufofi da kuma tsare-tsaren wannan gwamnati tun kafin kafa ta har kuma zuwa wannan lokaci bayan da aka samu nasara. Bari mu fara da Honorable Muhsin Bakashari. A lokutan baya mun sha tattauna da ku game da ayyukan Gwamna Dauda Lawal. Da ku aka kitsa wannan tahiya, da ku aka yi gwagwarmaya, kuma Allah ya sa aka samu nasara. Kuma a shirarwar mu na baya kun yi bayani akan nasarori da kuma hasken da aka fara gani. Ko akwai wani abubuwa da kuka ganin yanzu so far an ƙara samun ci gaba bayan wancan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a nan cikin jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah da ya ƙara dawowa da mu wannan gidan rediyo da talabijin mai albarka don ƙara wayar da kan al'umma, musamman ma ayyukan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare na alhairi wanda yaka yaɗawa a faɗin local government 14 nan cikin jihar Zamfara. Abubuwa aikace, ba a haɗi ba a cikawa ba. Mu muna gode ma Allah ta'ala, lokacin da muka talla wannan haja, abun da muka yi ma Dauda kyakkyawan zato, to Allah ta'ala ya cika shi kuma an samu ƙari. Akwai abubuwa waɗanda dukkan wanda ya yi wannan fafutuka an ka cimma nasara. Abubuwa na alhairai sun zo ma jihar Zamfara waɗanda ba mu ma yi zato ba. Ba mu taɓa zaton irin wayewar garin yau ba da muke 28 ga watan 4 na 2026 a ce jirgin sama yana tashi a cikin babban birnin jiha, wato Gusau. Na biyu, irin ayyuka na hanyoyi waɗanda mun yi ta faɗa ma mutane. Mai daraja gwamna, mu mun san shi mutum ne wanda in ya faɗi to ba magana ƙarya ba ce, magana ce ta cikawa. Ka diba ka gani, duk abun da ya faɗi da wanda bai faɗa ba an cika shi, amma an haɗa da ƙari. Ayyuka waɗanda yanzu an ka ɗauko ganau kake ba jiyau ba. Can da mun yi ta faɗin an gyara manyan asibiti, wasu asibiti an ƙara upgrading ɗinsu, wasu kuma waɗanda ba a ma ɗauko ba an ɗauko su, wasu kuma waɗanda ya kamata a gyara an gyara su. Sannan kuma ga wasu hanyoyi waɗanda yanzu haka ana gabatar da su, waɗanda sun ma haɗa da maƙwabtan, ko kuma in ce hanyoyin tagwayen hanyoyi ne waɗanda sun shahe ku. Wanda kai ma kanka kacokan ba ka taɓa tunanin irin wagga hanya ta kuwa da ta taso tun daga hanyar Daza ta biyo ta miƙe ke ta shigo round ɗin gana King City, ta dawo ta gangaro ta yana a ce express ce, ba ka taɓa tunani. Wancan karo da mun kai fira, waɗannan hanyoyi ba a gabatar da su ba, amma ganin ainihin ita jihar ita ce aka cokan Shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara take a kai ne, ba abu ya tara sa cikin aljihai ne ba. Allah cikin iko ne da yadda ta da bawa ta an gabatar da ita. Ka dibi irin hanyar can ta bypass, musamman ma unguwar can wadda da matsalar insecurity, ina gaya ma mai mashin in ƙarfe 9 ta yi bai zuwa. Ita ce aka ce ma Saminaka. Yau mutanen Saminaka in duniya za ka ba su nasu su canye, wallahi ba shi a gaban su. Kuma wannan hanyar da mai daraja gwamna ya yi kwanaki ko da mun ka taho mun kai hira babu ta, amma ga ta cikin ikon Allah an gabatar da ita an kare, alhamdulillah. Ga wata hanya nan kuma wadda duk daɗi ne, wadda an ka ɗauko misali ga ta nan ta tashi daga Kara za ta miƙe ta yi round ɗin can da ya tashi har sai ta kai INEC ta jiha. Wannan abun ci gaba ne wanda mu kan mu ma taɓa zaton za mu same shi ba. Sannan in ka dawo ka auna ka diba tun daga nan bakin titin ga wanda ya tashi daga gidan manga na bakin tsohuwar tasha, ya miƙe ya yi round ɗin Gwagwaza, ya dawo round ɗin Tudun Wada, ya ƙulle har hilin jirgi. Tagwayen hanyoyi ne sabbi waɗanda ka sa da ka ba dare ba rana ana yin su. Waɗannan ayyuka da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wasu jihohi suna nan suna ta roƙon Allah ya ba su irin qualitative gwamna na jihar Zamfara irin da muka samu su ma, don sun san in Allah ya yarda in sun ka samu irin Dr. Dauda Lawal Dare, to ina gaya ma kowa na alfahari da ya samu irin gwamna namu. Kuma muna gode ma Allah, wannan ganin dama Allah ce da ya ɗauki haziƙin mutum ƙwararre mai fasihi, mai tunani, mai hangen nesa, mai kuma nuna ita jihar tashi ita ce a gaba ɗaya kacokan gaba ne. Allah ya saka mai da alheri.
An bayan da wurin Honorable Yan Buhu. A ban sani ba ko ka ci ko aljihunka ko buhuwanka da waɗansu ayyuka da shi a Honorable bai faɗi ba, wanda ake samu ci gaban da ake yawa ma jama'a kansu.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da yadda abokin gwagwarmaya ta ya faɗi, Alhaji Mustapha Kasheri, wanga ayyuka duk da ya zayyano, zuwan da mun kai wancan na ƙarshe duk ba a ba da su ba. Amma cikin Allah yanzu akwai wanda an ka bawa na tsakanin, ba wai bawa ma, an ma gama su. Kamar yadda ya ce ta Saminaka, hanya nan gaba ɗaya ba a wata 3 ba mai girma gwamnati ba ita, amma yanzu tana an gama ta. Sannan bayan an gama in, saboda Allah ya sa shi gwamnan mutum ne wanda an wayayye, mun riga mun san matsalar duhu tana iya ƙara insecurity. To mai girma gwamna, duk titin da an ka bayar sabo ana gama shi kuma za a same wuta. Wannan abun shi abu wanda ya ƙara kama mutanen Saminaka ƙwarin gwiwa, ya ƙara ba su jin daɗi zama cikin unguwannin nasu. Da da wuya ka ji an yi sati ko wata ba a ce an samu wani abu ba, amma cikin Allah yanzu Allah ya kawo sauƙi na wannan matsaloli a wannan gehe. Bayan wannan titin da ya ce, akwai titin na wanda shi kuma bayan Road Safety kusan masallacin Wambai.
Wambai na.
Shi ma yanzu haka yana ka ji za ka ga an share har an fara culvert. Ka dawo nan Unguwar Gwaza Quarters. Unguwar Gwaza Quarters tun lokacin Yarima an kai ta. Akwai quarters kusa da yawa wanda duk an masu tituna, amma ba a tuna da wannan quarters ɗin ba sai da Allah ya kawo mai girma gwamna. Quarters ɗin ta ita ma gaba ɗaya cikin ta yanzu an ba da ayyukanta, an fara kuma ayyukanta. Ka yi cikin gari, cikin gari idan ka dawo yanzu akwai hanyoyin da ko ga mulkin ka za a yi su, wallahi ba ka da za a yi su. In ka zo bakin yanzu Marna, Marta da kai tana nan yanzu an gama culvert, an gama cikewa, titi ya hati ya miƙe ga Marna har ya wuce gidan Tukur Mai Bulu, ya kai can ƙasa inda da ko da mashin sai ka fara zaka taya, amma yanzu an buɗe an yi tituna. Ga hanya nan da tashi tsohon kasuwa zuwa Garkan Magajiya ta kulle har da Baga. Mai girma gwamna, wannan hanya tun watan 10 an ka ba da kwangila wannan aiki. An zuwa auna gidajen mutane, an biya compensation su ma, insha Allah nan da 'yan kwanaki za ga an fara aikin nan. Kan nan akwai matsalolin da muka hawa su na hanyoyin ruwa manya-manya cikin gari waɗanda suna cin gidajen mutane lokacin damuna in ta kai haka. Yanzu duk hanya kasance ruwa wadda a cikin garin Gusau wadda a babba hanya, a ƙarshen program ganin ACReSAL gaba ɗaya mai girma gwamna ya ba da dama duk gidan da ya yi alaƙa da wata babba hanyar ruwa na cewa a rushe gidan nan, a biya mai gidan nan domin a yi ingantaccen hanyar ruwa saboda gudun ambaliyar ruwa. Wayan ga abubuwa da kaga ana yi Zamfara, ina iya tuna akwai wata ƙungiya ta cire mai girma gwamna kwanakin baya ta ba shi wata kyauta girmamawa. Wato tun abin da sun samu sunan da kai girmamawa, best governor ever produced in Zamfara State, wato gwamnan da ba a taɓa cikin Zamfara ba. Kuma ko mai saurara da kiran saurara yanzu, kowa ya riga san wanga suna da an ka bashi, mai girma gwamna cin wannan sunan. Mu dawo magana airport da shi honorable yayi. Airport, mai girma gwamna target ya bayar kuma ya bada time frame cewa by March insha Allah airport nan zai zama.
Wallahi kafin March ɗin nan ya kai rabi, ko in ce ya kai rabi, sai ga jirgin mun jihar Zamfara. Ko ɗan adawa ya wannan abu ya mai farin ciki. Kai ba ɗan adawa ba, ko ɗan wata ƙetare wanda sun shigo jihar Zamfara saboda matsalar insecurity bai iya zuwa, yanzu sun samu farin cikin cewa mutum na iya zuwa Zamfara lahiya da ya koma lahiya. Don haka wayan ga abubuwa da mai girma gwamna ya fara, ko in ce ya kai cikin shekara 3 da an kai, to wallahi gwamnati ko da shekara 8 an ka ci gwamna ya ga ayyuka, to wallahi ya yi achieving abin da ba ta achieving ba.
Na'am, bayan da wani Honorable baka shiri. Ka yi bayani akan gina asibitoci da makarantu, haka gaza zuwa hanyoyi da sauran ayyukan ci gaba da aka yi a wannan karamar hukuma da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Idan ma kuma a ɓangaren gina al'umma da kuma inganta sha'anin aiki, ka yi magana asibitoci da makarantu ta ɓangaren ba makarantu wani lokaci kacokam ko asibiti ba ce ke da tsantsar muhimmanci sama ga jami'an kiwon lafiya ko malaman makaranta. A wannan gwamnati akwai wata hoɓɓasa da aka yi na ɗaukar irin waɗannan ma'aikata?
Kwarai ko, mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin ganin a samu waɗanda sun ka karanci harkar lafiya. Don me? Don mutum ko ka tsaya ka shirya abu, kawai misali ta'arifuni qabla an ta'buduni. Ina fata ka fahimci ni. Allah ta'ala ma ce sai ka san Allah sannan za ka san za a yi ka bauta ma Allah. To in ka tsaya ka shirya ɗaki wannan baka samu waɗanda za su rinƙa monitoring ɗin ɗakin ba suna gyara shi, to ɗakin zai zama kamar ba ko bai ma da amfani. An gyara asibiti, an yi komi, an kawo kaya na zamani an zuba, sannan an ka ba da sanarwa ina waɗanda na karanci lahiya matakin likitoci, ba wai a likita ya ƙare wai ga albashi ba a gyara mai albashi ya tsere. Ingantaccen albashi bai ɗansu ma aka yi. Ka fahimci abin da na su zo da kuɗi muhimmai don mi? Don masu rashin lahiya. Yanzu in ka tsaya ka asibitin nan ta Yariman Bakura, in ka ce ka diba, ka dibi abubuwa a ciki na zamani da kuma ma'aikata, wallahi alhamdulillah, hiya ma da Federal Medical Center. Sannan yanzu in ka tsaya ka auna, babban abun da muka jin daɗi ko harkar ilimi da an kai gyara, kaga an ɗauki malamai, an zo an yi training nasu, a fahimci waɗanda za a ɗauka ƙwararrun ne, shin za su karantar da abun da an ka ɗauke su ne, shin sun ma san abun da za su karantarwa? To kuma in Allah ya yarda, insha Allah, kamar da mai girma gwamna ka bayani, nan da 'yan lokuta kaɗan, nan da wata 1, 2 ko 3, in Allah ya yarda, kamin mu ƙara shigowa bigala siyasa, don ta fara kankama, saboda ka siyasa ta ɗauke mana hannu. Yanzu ka cokan abubuwan da muka haro muka son a ga cewa an gabatar da su, an ƙare su, sannan kuma mu dawo fagen siyasa. Ina fatan ka fahimce ni. Sannan kawo wada shi honorable ya yi magana, wannan hanyar da an ka ɗauko ta Murnar Talikai, mu 'yan Murna ne, sannan na an ka haihe mu, nan uwayenmu suke, na an ka haihe kakanninmu. Wallahi mun yi tunanin sai mun bar duniya, ba wai a ce titi ya zagayo ba ya ratsa. Kila ko a samu ɗan project. Mun yi wasu gwamnoni, duk da dai yanzu mun haɗi, ba magana wane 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 ba ce. Ina gaya ma, daga bakin tsohuwar kasuwa, bakin rawun ɗin nan da ka sani na kowar ɗan Fulani, 'yan macen magana ta tsohuwa ko ka raka ce gidan Alhaji Buba Mai Goro, za a rafka titi zai taso ya gangaro, ya gangaro gangaren Hairu. Wannan titin wa za a zamanantar da shi, a ƙara tashi ya dawo makarantar Malam Garba a Shana. Hayewa za a yi gara ta haye sai ka sha ruwa. Yanzu halin da ake ciki kamar da an kai gara wannan. Bayan wannan gara akwai wata gara da za a yi ta wacan wanda ta shahi yankin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, ita ma ta haye can. Wayannan ayyuka, in Allah ya yarda, nan da 'yan lokuta kaɗan za mu sake dawowa mu faɗa ma cewa mai girma gwamna mai faɗa ne da cikawa.
Na a bayan da Honorable yan a kwatsam matsayin ku na 'yan gwagwarmaya da aka yi wani tafiya da ku a jam'iyyar PDP, sai ga shi mai daraja gwamna ya bayyana ficewar shi daga wannan jam'iyya zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Matsayin ku na kwamitin wayar da kai da kuma da ku aka yi gwagwarmaya kuma aka samu wannan nasara, ya kuka ji da shigar shi a wannan jam'iyya?
To gaskiya abin za mu ce alhamdulillah. Dama ko shi muna faɗa, mu jam'iyyar mu Dauda, ba mu da wata jam'iyya ƙasa kawai wacce ma Dauda.
Don haka dama mun waɗi, mun ƙara waɗi cewa mu duk inda His Excellency Dauda Lawal Dare yi, muna can. Sannan sanadiyar barin PDP, duk wanda ƙasar ya san abin da ya sami girma gwamna ya bar PDP. Mai girma gwamna ya ce bai barin PDP sai ya kai ga an kai ga ba ta iya motsi. Lokacin da mai girma gwamna ya declare ya koma PDP, ta suma. Dan ya suma, an ta yi kotu farko ta an shi jagorancin Tanimu Turaki, an ta yi appeal court ta an shi, abin da ya rage Supreme Court. Matsalar Supreme Court kuma ana iya kin ba da judgment ɗin nan sai radda an haka magana ma shiga wata party, an rufe wannan layin. Wasu sun ce mai to a ta ADC. Mai yawa da ke mutum ne waye, mai hankali, mai ilimi, ya ce ADC ma akwai problem cikinta, kuma kowa yana ganin yanzu zahiri har yanzu ana kotu ta ADC, ita ma ana jan Supreme Court ruling. To me ya shawara mai gama? To fatin ga guda ne wanda shine idan an koma shi ba wani cece ku ce, ba wani rigima ciki ne, APC. Mai gama shi to jama'a, bisa ga shawarin mutane, ba wai dan ra'ayin kai ɗaya ba, to mutum APC ne, saboda ga abin da ya faru ga wasu jihohi ko ya faru gare mu, mu zo sai mun gama wahala mun mai da gwamnati ta zauna a kan ɗaya ba shugabancin sama, a zo a saukar da mu. Shi yasa mai girma gwamnati koma APC. Sannan wa koma ta APC, ni ina da yaƙini na cewa wa koma ta APC za ta zama mana alheri insha Allah. Saboda can kwanakin baya muna ji mai girma gwamnati haɗin cewa saboda yana ɗan adawa ko yana jam'iyyar adawa, akwai abubuwan da ya kamata a ce federal government tana ma jiha ta yi, amma ba ta mata. Misali, tana ɗaukar kuɗi tana ba su jihohi wanda suke da APC, amma shi ba a bashi. Sannan irin matsalar ma tsaro, akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta taimaka mai wurin haka tsaro, amma saboda kowa ya magana magana ce za a ga ta ɗan adawa ce, abubuwan da ba a samu su. Amma yanzu alhamdulillah gwamna biyar gare mu jihar ka. Muna da mai girma Yarima Bakura, muna da Mahmud Ali Shinkafi, muna da Aziz Yari, muna da ministan tsaro Matawalle, Allah shi kara mai girma, sannan muna da His Excellency Dauda Lawal Dare. Yanzu mutanen gaba ɗaya sun haɗe wuri guda, ba abin da a gaban su sun yi zama shekan jakana gani stakeholders.
Na kafin mu je can, a ku yanzu kun gamsu da ita shiga APC?
A mu wallahi alhamdulillah.
To bar kafin in saka dawo ka bari in dawo wurin Honorable a baka shiri. Da yawa ɗan jam'iyyar PDP ko tsohuwar tafiya da aka gwagwarmaya da shi gwamna suna ganin wasu na gunagunin cewa ba su samu suka jaka ba, kuma ga yanzu an game ganin suka kowa ya shigo yanzu kamar kila ɗan roman da kamata su lasa kamar ba za su same shi ba. Wani tsokaci za ka game da irin masu?
To, kamin in yi fashin baki, zan ɗan ƙara faɗa kamar abin da nika faɗa ma mutane.
Na.
Gwamnati ba a ƙare ta ba. Sannan wanda zai je Tsafe, in ya kai Kwatarkwashi, shi yana nuna bai zuwa Tsahen. Yana kan hanya ya kai Kwatarkwashi kuma Tsahe ya yi. Da izinin Allah zai kai Tsahe. Sannan na biyu, jiya mai girma Abdulazizu Yari Abubakar Shattima Mafara, lokacin da masu ruwa da tsaki suka je na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, ya yi bayanai masu ratsa zuciya. Babu wanda zai mutu sai ya canya abin da Allah ya tsara ya samu. Babu wanda ka iya cin rabon wani. Ni in na ɗauki abu na baka, ni sala ɗaya na zama, dole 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 abin nan sai ya shiga ga hannunka. Ni ina ganin waɗanda ka gunguni, misali, fara da ni. Na yi siyasa, ko kuma in ce ina siyasa tun ta Malam Wakala. Misali, har Allah ya kaddara mun ka haɗe da mai girma gwamna 2018, har Allah ya ba mai girma gwamna nasara 2023. Ban taɓa samun gwamnati ba, misali nika baka, a ce ni gwamnatance an ci gwamnati da ni, sai da Allah ya ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare. Ƙila ba mamaki, can ban taɓa ganin 20,000 ba a gwamnatance, sai dai in na je kasuwa na ɗan yo buga-buga. Amma yanzu ƙila ina samun 100 ko hiye. To kamata ya in gode ma Allah da wannan ni'imar da ya min. Kuma mutane su sani, sai nasarar ta faru ga ainihin wanda kaka bi shi an nasarar ka. Duk ƙarshe ka yi wani gunaguni. Shi yanzu kai da adda gwamnati ya kamata ka gode ma Allah ko neman gwamnati za ka? Kana fa da gwamnati. Ƙila ana cewa su buɗe ɗaki a shigo da kai. An ce shege wanda an ka sa ya ƙi shiga da wanda ba a sa ba ya shiga. Sai Allah ya sa rabonka gwamnati, ka yi participating, ka yi wahala, ka yi ƙoƙari, an ci nasara, kuma nasarar nan ga ta nan al'umma suna ganin nasara. Kai ba a taɓa samun wanda ya yi wanka ya samu kowa da kowa Ya bi shi, ya amince, ya gamsu kamar da Dauda Lawal Dare. Wallahi ina gaya ma, kashi 99.9 na 'yan jam'iyyar PDP, wato mu kai tsaye kira ma mun kama yi ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ka kwashe mu ranka ta kaf ka jefa mu jam'iyyar APC. Ka san ko dan me? Saboda tunani shi an ce ku haɗa kawunan ku, ku zama tsintsiya maɗaukin ku ɗaya, kada ku rarraba. Ƙila ba mamaki zan tashi in tafi wani wuri inda ina ɗan jin tsoro akwai duhu. In mun ka taho tare da kai, ƙila ba mamaki tahiya tare da kai ina jin motsinka zai sa wannan tsoron ya ɗan rage min mai nasara. Kuma da izinin Allah, ita Zamfara tsaro sanadiyar ga haɗewa, insha Allahu, maƙiya Allah 'yan ta'adda, wallahi ƙarshen ku ya zo.
Na'am. So bari in dawo wurin Honorable Yan Buhu. A cikin wannan ƙarnin, bayan shiga mai daraja gwamna a jam'iyyar APC, akwai wani taro da aka yi a kwanan nan wanda ya ba duniya mamaki. Wanda yadda dukkanin gwamnonin da aka yi a jihar Zamfara suka haɗu wuri guda. Kuma dukkaninsu a cikin bayanansu sun nuna irin sun aminta su goyi bayan shi mai daraja gwamna duk inda yake suna wurin, duk inda ya kira su zai same su, kuma za su mara mai baya ga abubuwan da ya ɗauko na ci gaba. Har suna tsokacin cewa tabbas sun taka rawa, amma dai rawar da yake takawa yanzu ta zamani ce wadda ya kamata su mara mashi baya. Me kake gani ya kawo na matsayin ku waɗanda kun yi gwagwarmaya da shi kuma an ce gaba da ake? Me kake gani ya kawo mashi irin wannan?
To alhamdulillah, wato ka san duk wanda an ce ya dogara da Allah, ya bar lamarin shi ga Allah, kuma koyo shi Allah ya sa gaba ga lamari ne, to sai ga Allah ya kan mai ta ga abubuwa ne. Mai girma gwamna ko da yaushe ta shi ya dogara da Allah, yana cewa mulki in na shekara 4 Allah ya bashi, alhamdulillah. Yanzu kuma ya dawo yana neman sakwanta. To cikin iyawa Allah da hikima ta Allah na cewa ga muna ɗan adawa waɗanda kuma na ganin adawa tasu mai ƙarfi ce, sai gashi kuma Allah ya kawo cikin sauƙi an zo an haɗe. Kuma ga haɗe da an kai, mai girma gwamna ya faɗi cewa ga adawa ga haɗe da an kai ba wai dan karan kanshi ba, a'a, an haɗe ne dan jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah, duk wanda a wurin nan in yi jawaban kowane gwamnati da ta tsohon gwamnoni, kowa yanzu ya ajiye wata adawa a tsakanin shi, me za a fuskanta za a cikin jihar Zamfara. Babban ma abu matsalar insecurity ga muna jin mai girma ministan tsaro da ya fara miƙewa ya bayani, ya ma jihar Zamfara kuɗin cewa zai kawo sojan guda 1000 wanda za su yi aiki gehen Maradun inda ruwan nan suke. Ya haɗu cewa wannan gehen duk wani mashigar barayi, saboda sun yi sun tsallaka can, to ba a ci musu. To da an samu an dakala wannan gehen, to kusan in ce an ci rabin matsalar da ake taka tsaro. Yariman Bakura ya miƙe ya ce alhamdulillah, duk jihar ga ayyukan da aka ma Zamfara an yi aiki. Ya ce babban abin da a gaban su yanzu matsalar tsaro da kuma welfare ta al'umma. Mamuda da tashi ya ce abin da kaso shi kuma kowa ya ebe abin da zuciya ce a tsaya a yi abu tsakani da Allah. Ka san ko da an zo an ce an haɗe, amma wannan wani cikin rayuwa ce can haidin, to ba a samun ci gaba. Shi kutungum shi mai girma Shattiman Mafara, jagora na APC na kayan mu haɗe su, shi kuma ya tashi za ka ga ɗauki minti. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa duk abin ko da mintin gani an rabonka cikin gwamnati ko kuma cikin duniya, ba ka mutuwa sai ka ci abin nan. Don haka yana ba mutane shawara cewa mu yi abun na tsakaninmu da Allah. Wannan jawabi shi kawai ya zauna ce. To ina ganin cewa wanga abun da an kama mutanen jihar Zamfara, wallahi wani haske ne Allah haskaka muna. Saboda yanzu in inda mutum guda na yaƙi da 'yan ta'adda na cewa yana so ya kashe su, yanzu an samu kai biyar wa'anda kowane yana da abin da ya kai iyaka abin nan. Don haka muka ganin cewa insha Allah wa koma da an kai za ta ba da wani tasiri muhimmi matukan akan matsalar tsaro. Insha Allah nan da 'yan watanni, matakan da suka ɗauka yanzu tun da babu adawa, insha Allah mu za ta mutane cikin jihar mu, kuma da roƙon Allah shi kama zaman lafiya cikin jihar mu.
Na'am, bari in sake da wurinka a wannan gaba ta matsayin ku na magoya bayan Dauda. Dauda shine jam'iyyar ku. Ya kuka ji da wannan haɗewa, sannan wani tasiri ta yi kukan ku game da hulɗa ku tsakanin ku da sauran 'yan siyasa na cikin gida da kuma waɗanda kuka haɗu da su a cikin jam'iyya?
To alhamdulillahi, kamar wadda na faɗa ma jiya an yi bayanai. Kuma shi kan shi Abdulaziz Yari ya ƙara tashi in ƙara nanata ma abubuwan da ya faɗa. Ya ce dukkanmu mun san juna don mun yi APC can. Wani balaguro ne mun kashe kuma Allah ba mu nasara mun ka samu gwamnati. Kuma mun ka dawo gidanmu. Ita APC gidanmu cewa.
Balaguro mun ka hita. Da mun ka samu gwamnati kuma sai mun ka dawo gidanmu. To gidanku in ka hita yawo ka te ka dawo ka samu, ai ka tawo gidanku za a yi marhaba.